Arfa.
Wuni na Arfa wuni ne na ambatan Allah da yawa, sannan kuma da yin addu'o'i. Mutane su yawaita addu'o'i zuwa ga Allah subhanahu wataala dangane da bukatunsu. Dangane da abin da ya shafi dabbar layya kuma, malamai suna cewa mutum ya nemi dai ba dabba wadda take kyakkyawa kosatar. Dan wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba labarin cewa aibi guda huɗu a cikin dabba ba sa barin dabba ta zamanto ingantacce wajen lai.
Shi kuwa Malam Ismaila Malam Abduwa ƙarin bayani ya yi game da ita kanta layyar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To layya ita sunna ce, kuma ana iya kiranta sunna wajiba ga wanda yake da iko. Musulmi shi yake layya. Sunna ce tun daga Annabi Ibrahim alaihi salam ta zo har zuwa wannan al'umma. Abinda ake nihi da layya shine ma ya taqarrabu bi zakatihi, abinda bawa zai nemi kusaci da shi na jin kai na Allah da yankan shi. Dabbar da ake yin layya da ita, wannan dangogin guda takwas kenan: rago, tunkiya, ɗan akuya, akuya, sa, saniya, raƙumi, taguwa. Waɗannan nau'o'in guda takwas, ko kuma ce guda huɗu, su ne wanda ya halatta a yi layya da su.
Ita dai layya tana da lokacin yinta kamar yadda malam ya bayyana.
Lokacin da ake layya 10 da wata ake na watan Zulhajji, lokacin da alhazai suka hau Arfa, to washe gari duk musulmin duniya kowa ya yanka. Kuma lokacin da ake yin yanka daidai lokacin wallaha bayan sallar Idi, in limami ya yanka, limamin garinku, ko kuma in sarki ke yanka, kamar yanzu mu nan sarki yake yanka rago. To in sarki ce bai da rago, limami ne mai yanka, shi ma ce bai da, in ya kare ma mutane sallar Idi sai ce to ni Allah bai hore min ba abin layya, jama'a musulmi kowa ya je yanka. In ko ba a yi ba haka, sai mutum ya yanka layya shi daga gida ya riga ya limami ko sarki, to nama ya ci, bai da ladan layya.
Haka kuma ba kowace dabba bace ta waje ba a yanka ta a layya, cewar Malam Sama'ila.
Dabbar da ake yanka, dabba mai mai daga cikin wannan wanda na zana can farko, wadda take bata da mai, bata da bargo, in an yanka nama aka ci babu ladan layya. Wadda take da ido ɗaya bata yi. Wadda take gurguwa a hili, kowa an ka ganta ka san gurguwa ce, to in an yanka ita ma bata yi. Ko kuma mai karyayyen ƙaho, ko wadda kunnen ta iya da tsaga, an ka dubi tsagar ta cinye kishi uku, ta cinye kishi biyu a cikin uku na kunne, bata yi. Ko yanke kunnen akai, ko wutse ta in ka kasa uku kishi biyu babu. Ko kuma a'a, in ƙahon ne iyayen jini, to amma in ya warke, ƙaho ya warke bai jini da sauran wani rauni, wannan da ba su ɓata.